Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Sarina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Lahadi, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Fatima Sardauna. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Hashim cike da tausayawa yake kallon abokin nasa. Tabbas Samir yana cikin wani hali wanda kuma dole shi zai taimaka ma kansa. Maganar Abba ne ya katse ma Hashim tunanin da yake yi, inda Abban yake cewa, "Mai yake damun shi ne, Hashimu?" Abba ya magana cike da nuna tausayin ɗan nasa. Hajiyar zuciya Hashim ya sauke, to ta ma zai fara gaya wa su Abba gaskiyar lamarin? Ya tambayi kansa da kansa. Ganin Abba da Mom sun kafe shi da idanu ne ya sanya shi waye cewa, Abba, ba komai ba ne, kawai fever ne ya sauko masa, kuma alhamdulillah yanzu da ya tashi daga bacci komai zai dawo daidai. Amma na fi la'akari da sanyin New York ɗin da ya shiga jikinsa ne yake so ya mai illa." Ya magana don ɓoye gaskiyar abin da ke damun Samir ɗin. "Sanyi kuma, Hashim? Wani irin sanyi ne wanda Samir bai sani ba? Shekararsa 10 fa a can yana karatu, kuma ba ƙasar da bai je ba a faɗin duniyar nan, da mai sanyi da mara sanyi, amma hakan bai taɓa faruwa da shi ba. Anya kuwa Hashim, kana ganin ba wani damuwa ta sanya shi haka ba?" Mom ta yi magana cike da damuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. "Haba Aisha, ai wannan ba abin mamaki ba ne, domin kin san fa shi sanyi yana taruwa ne a jikin ɗan adam, daga baya sai ya yi masa illa." Abba ya faɗa yana mai ƙara lulluɓe Samir da bargo. Ajiyar zuciya Hashim ya sauke, jin Abba ya kare rikicin da Mom take so ɗauko masa. Mom kuwa bakinta ta ja ta tsuke, amma a zuciyarta wani tunanin take daban, domin ta san ba yanda za a yi a ce wai sanyi ne yake damun ɗan nata. Domin ta san baya tsoron sanyi, sannan kuma shi ɗin shekara da shekaru ma'abocin zama a ƙasashen da suke da matuƙar sanyi ne. Domin ko zuwansa American nan ma ya faɗa mata, ya ce Moscow wajen wani business partner ɗinsa, da haka dai ta watsar da tunanin a ranta. A hankali yake buɗe idanuwansa da suka ja, hannunsa da ke ɗaure da cannula yake bi da kallo, har ya je kan ledar ruwan da saura kaɗan ya gama ɗigewa a jikinsa. Gefe kuwa Hashim ne zaune yana danna wayarsa. Ajiyar zuciya ya haɗi da cewa, "Cire min wannan abin daga jikina." Dama ya san za a rina, don haka bai ce da shi komai ba, ya ci gaba da chatting ɗin shi. Wani baƙin ciki da takaici ne suka sarko mai wuyansa. Haƙiƙa yana daga cikin abin da ya tsana, wato ya yi magana a mai shariya. Don haka da ƙarfi ya tuge canular daga hannunsa, haɗi da wurgi da ledar ruwan gefe. Ya ja wani irin tsaki ya shige toilet ya bango ƙofar da sauri. "Dole ka ja min tsaki, adan na taimake ka, shegen baƙin ranka. Kuma ko ka ƙi ko ka so dole ka fito ka same ni. Ina nan, shawara ce kuma ba zan fasa baka ba, jarababbe kawai." Hashim ya faɗa yana mai bin bayan Samir ɗin da kallo. Shawa ya sakar wa kansa har sai da ya ji ya ɗan sami nutsuwa, sannan ya yi wanka ya fito, ɗaure da tawul a ƙugunsa da kuma wani a hannunsa, yana tsane ruwan jikinsa da shi. Bai ko kalli inda Hashim yake ba, don wani bala'in haushi yake ji a zuciyarsa. Har ya gama shirya kansa cikin riga da wando navy blue color, sosai ya yi kyau, sai tashin kamshi yake kamar ba mara lafiya ba. Zama ya yi gefen gadon nasa yana mai jawo laptop ɗin da ke kusa da shi ya ce, "Me ka gaya wasu Abba? Ashe baka so su san halin da kake ciki da kake son kashe kanka?" Shi ma Hashim ya mayar mai da tambayar, hakan ya sa ya ɗago kansa yana mai gallawa Hashim ɗin harara. "Ko ma me ya tsaya iya mu biyu tsakanina da kai, ban son Abba na ya sani," Samir ya faɗa cikin daƙuna fuska. "Ya zama dole kuwa ya sani, Samir, domin da hankalina ba zan iya zuba ma ido kana cutar da kanka ba. Na kasa hana ka. Kai wani kalan mutum ne wai mai shegen zafin ran tsiya? Wai shin ba kana da mata ba ne? Kana cutar da kanka? Kada fa ka haramta wa kanka abin da Allah ya halarta maka. Why, why Samir? Samir, ashe ba za ka rungumi ƙaddarar ka ba a yanda ta zo maka? Ku yi zaman aure da matarka? Sai dai kai ta zama da tarin damuwa, sai dai kai ta zama da tarin lalura da za ta jefa rayuwarka a halaka. Ka sani Ko da yaushe fa ƙara girma kake yi, kuma matsalar nan taka ƙaruwa take yi. To don me ba za ka nema wa kanka mafita ba? Wallahi Samir, lokaci yayi da zan gaya wa Abba abin da ke damunka da kuma kalan wulaƙancin da kake wa matar taka. Ya isa haka Hashim, ya ishe ka haka nan. Samir yayi magana cikin isa, Samir yayi magana cikin tsawa. Sanin damuwa ta ba shi zai baka daman ka ci zarafi na ba ina kallon ka. A kaina aka fara irin wannan matsalar da zaka zo kana yi min holo. A yanda nake ɗin nan kake so na je na tunkari yarinyar da bata wuce shekara 18 ba? Wani irin illar kake so na yi mata? Mai zan ji a jikinta? Ko kana tunanin ta kai mace ne da za ta ɗauke min ko kana tunanin ta kai mace ne da za ta ɗauke min buƙata ta? Kuma ka sani maganar nan ta tsaya iya ni da kai. Kuma ka sani maganar nan ta tsaya iya mu da kuma ka sani maganar nan ta tsaya iyaka mu, na faɗa maka. Don haka Hashim, get out in my room. Cike da ɓacin rai yayi maganar yana mai nuna wa Hashim ƙofar fita daga ɗakin. Cike da mamaki Hashim ke kallon Samir ɗin. Tabbas matsalar Samir ba ɗaya ba ce, har da ciwon hauka ma. Don haka ya shiga tattara kayan aikinsa da ya shigo da su, ya saka kai ya fice daga ɗakin, ransa a matuƙar face. Ransa a matuƙar face. Ransa a matuƙar ɓaci. Firij ɗinsa ya nufa haɗi da ɗauko kwalbar wine ɗinsa ya kafa bakinsa. Sai da ya sha fiye da rabi kafin ya yi wurgi da kwalban gefe, ji kake tas ta faɗi ta tarwatse wajen. Hannunsa ya sanya ya daki ginin ɗakinsa, bakinsa na da zazzafar iska. Da ƙyar ya iya controlling ɗin kansa ya fita zuwa falo. Akan three-seater da ke falon ya kwanta, haɗi da lumshe idanuwansa kamar mai bacci. Sam ya rasa mai ya dagula masa lissafi daga jiya zuwa yau ɗin, gaba ɗaya wani iri yake jin sa. Ita ma haka ta tashi yau ɗin ba ta jin daɗin jikinta, ciwon kai ne ke damunta sakamakon kukan da ta yi jiya da daddare. Sanye take da ɗinkin pencil gown na atamfa wanda suke kira da straight gown. Sosai rigan ya kama ta, hakan ya sa ta ɗaura lufaya saman rigan, duk da cewa lufayan iyakarsa cikinta ne, cause ita ta fi iya ɓoye samanta fiye da ƙasanta. Sosai take jin kunya a gane mata jikinta. Ta yi kyau sosai duk da cewa ba make up a face ɗinta domin ba ta yi. Falon ta fito da niyyar gyara shi, ta ɗan goge abubuwan da suka yi ƙura, duk da cewa ba datti a cikin falon. Tsayawa ta yi tana ƙare ma kyakkyawar fuskarsa kallo, da alama bacci yake hankali kwance, don haka ta soma aikinta cikin nutsuwa gudun kada ta tashe shi a baccinsa. Sai dai abin da bata sani ba shine idanuwansa biyu, hasali ma duk abin da take idanuwansa na kanta. Bai san dalilin da ya sanya shi kallonta ba, ba komai ne ya so rikita shi ba sai hips ɗinta da suka bayyana cikin rigar. Hakan ya sa shi runtse idanuwansa yana ambaton sunan Allah a zuciyarsa, domin baya son sake faɗawa irin halin da ya faɗa jiya. A haka har ta kammala aikinta ta koma ɗakinsa. A haka har ta kammala aikinta ta koma ɗakinta. Wayarsa da ke ƙara ya sa hannu ya ɗauka yana karawa a kunnensa. Ta fashe mai da kukar ƙinsa. Yanzu kenan dear, da gaske ka nuna min baka damu da ni ba saboda na ce maganar auren mu ba yanzu ba? Ajiyar zuciya yayi cikin muryar isa ya ce, "Mai zai sa na ɓata lokacina a kanki bayan ke ɗin ba aure ne a gabanki ba?" Da sauri ta shiga matso hawaye kamar yana ganinta. Cikin kissa ta ce da shi, "Ka yi haƙuri dear, ka san duk duniya ba wanda nake so sama da kai. Don haka gobe gobe zan dawo Najeriya, kuma insha Allah da maganar aure zan dawo, domin zan faɗa ma Abba na ni gaskiya aure nake so a yi min." "Sai kin dawo," ya ce da ita a taƙaice haɗi da katse kiran. Daga ɓangaren Azina ta kalli mominta da ita daga ɓangaren Azina ta kalli mominta da ita ta kitsa mata komai ta ce, "Kina ga momi, komai zai tafi a yanda muka tsara kuwa? Mai zai hana shi tafiya? Sai da na shirya komai kafin na tsara. Me zai hana shi tafiya? Sai da na shirya komai kafin na tsara shi. Na je wajen boka da fau ya faɗa min abban ku tuntuni. Na je wajen boka da fau ya dafe min abban ku tuntuni. Don haka yanzu dole ne ki shiga gidan Samir a matsayin mata." Rungume momin nata ta yi zuciyarta cike da farin ciki tana cewa ta kusa mallakan abin muradinta a matsayin mijin aurenta. Ɓangaren Sarina kuwa, yanzu sosai suka yi sabo da Marwan, yayan Rauda, domin shi ɗin mutum ne mai kyakkyawar zuciya da kuma kyautatawa. Hakan ne ma ya sanya ta sakewa da shi. Tsaye yake a jikin motar tasa, ya yi kyau cikin shigarsa ta farar shadda, fuskarsa cike da annuri. Fuskarsa cike da annuri yake kallon Sarina da ke tahowa gare shi. Tafiya take cikin nutsuwa, kanta a duke tana kallon ƙasa. Hakanan Allah ya ɗaga mai son yarinyar, ko ba komai tana da nutsuwa da hankali. Uwa uba kyau.
Tana da duk wani qualities da yake so matar da zai aura ta kasance da shi. Da fara'a akan fuskarsa ya amsa mata sallamar da ta yi mai, haɗi da cewa, "Na ɗauka a yau ma ba za ki zo ba, sai kin ja min aji irin na rannan." Murmushin da ya bayyana kyawunta ta yaɗi da cewa, "Rannan ma ba ja maka aji ne ba wallahi, muna karatu ne shi yasa, yanzu ma dan break time ne." Ta yi maganar tana wasa da yatsun hannunta. Shi kam komai ta yi burge shi take yi, idan da zai same ta a matsayin mata, da ya gama morewa. Ƙara gyara tsayuwarsa ya haɗi da cewa, "Mai yasa ba za ki amince ki nuna min gidanku ba? Kin ga sai na huta da zuwa cikin school ɗin nan ko?" Ya yi magana da sigar roƙo. "Kai ya Marwan, mai za ka zo yi a gidan mutu?" Ta faɗa still tana wasa da yatsun hannunta. "Oh, ba kya so in dinga kawo miki ziyara kenan? Ki nemi rowa zuwa gidanku ko? To shikenan, na gode. Ni ma bari na tafi gidanmu tunda daman ba kya so na." Da sauri ta ce, "Haba yaya Marwan, wallahi ba wai bana son na faɗa ma gidanmu ba ne, amma zan faɗa wa Rauda sai ta faɗa ma." Murmushi yayi irin na cin nasarar nan ya ce, "Promise?" "Yes, promise," ta ba shi amsa tana murmushi. "Yauwa, to daman ganin ki na zo yi, alhamdulillah na ganki kuma, don haka zan wuce ofis, amma ga wannan ki ba ma Rauda." Yayi maganar yana miƙa mata wata leda. Hannu biyu ta sa ta karɓi ledan, haɗi da yi mai sai an jima. Ta juya ta fara tafiya abinta. Har sai da ta ɓace wa ganinsa sannan ya shiga cikin motarsa. A zuciyarsa yana mai jin ƙaunarta tana ratsa shi. Ba wani Rauda da ya siya ma abu, nata ne. Kawai ya san in ya ce nata ne ba za ta karɓa ba, shi yasa ya ce ta ba ma Rauda. Zaune ta same su ita da Nabila kamar yadda ta tafi ta bar su. Ledan ta ɗaura ma Rauda akan cinyar ta haɗi da cewa, "Yayanki ya ce na baki." Sarai Rauda ta san aiken ba nata ba ne, don haka ta ce, "To ai ni wannan ba aike na ba ne, wayo ya yi miki kawai ya ce ki bani, don ya san in ya ce naki ne ba za ki karɓa ba." Nabila ta yi maganar haɗi da duban Sarina ta ce, "Bestie, ya Marwan fa yana ji da." Nabila ta yi dariya haɗi da duban Sarina ta ce, "Bestie, ya Marwan fa yana ji da ke sosai. Wa ya sani ko ita ce antin namu?" Rauda ta faɗa tana dariya. Ƙirjinta ne ya buga da sauri, take zuciyarta ta shiga harbawa da sauri da sauri. Sakamakon tuna mata da ciwon da ya samu makwancinta sakamakon tuna mata da ciwon da ya samu makwanci a jikinta ya kwanta. Idanunta ne suka kaɗa a take auren Samir ya faɗo mata. Akwai auren Samir a kanta har na tsawon shekara guda. Idan ta ce ta manta da aurenta da Samir, ta yi ƙarya, amma yanzu da su Rauda suka yi maganar sai ta ga kamar sun sabunta masa ne. Sai ta ga kamar sun sabunta mata ne. Rauda ce ta fara lura da yanayin Sarinan. Rauda ce ta fara lura da yanayin da Sarinan take ciki, don haka ta ɗaura hannunta kan kafaɗarta cikin sanyin murya ta ce, "My sister, me ya same ki? Lokaci ɗaya kika sauya, ji idanuwan ki yadda suka yi ja, ko baki son brother na ne?" Ta yi maganar ta sigan tambaya. Ƙoƙarin dawo da natsuwarta ta yi haɗi da yin murmushi ta ce, "Ba komai sister, kawai na ji ciwon kai na son kama ni ne." Ba don Rauda ta yarda ba ta ce, "Allah ya sawaƙe." Da amin ta amsa a taƙaice. Haka ranar ta wuni cikin school ɗin ba ta da wani wadataccen fara'a akan fuskarta har aka tashi daga makarantar. Kamar yadda suka tsara da mominta, hakan ce ta kasance, domin ƙarfe 10 na washe garin ranar jirgin su ya sauka a cikin garin Abuja, Najeriya. Zuciyarta cike take da ɗokin ganin masoyinta. Dawowarsu gidan kenan ita da Sabira. Ta raka Sabira salon, inda Sabira ta dage sai da aka yi wa Sarina kitson kalaba. Ya kuwa yi mata kyau sosai, abinka da mai yawan gashi. Can suka hango su zaune kan ɗaya daga cikin dogo can suka hango su zaune kan ɗaya daga cikin dogayen fararen can suka hango su zaune kan ɗaya daga cikin can suka hango su zaune kan ɗaya daga cikin fararen kujerun da ke wajen shakatawar. Tunda suka fara tafiya, Adil ya kafe Sarina da idanu. Tabbas ta ƙara girma da kyau. Yanzu ne ya kamata ya nuna mata asalin soyayyar da yake mata. Amma hakan ba mai yiwuwa ba ne tunda dai akwai auren ɗan uwansa a kanta. Dole ya jinkirta har zuwa sanda zai sake ta, shi kuma a lokacin zai baje mata hajar soyayyarsa, ya kuma aure ta, ya nuna mata so da gatan da yake fatan nuna wa matarsa shi. Wanda kuma hakan Sarina take buƙata a rayuwarta. Maganar Sabira ne ya katse shi daga zancen zucin da yake, dan shi bai ma san har sun ƙaraso gare su ba. "Yaya Adil, ba magana ne?" Sabira ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma murmushin ya haɗi da cewa, "I'm sorry sister, wallahi ina tunanin wani abu ne." Ya yi maganar yana mai bin bayan Sarina da ke tafiya kanta a duƙe da kallo.
Domin ita kam ba ta tsaya ba, kasancewar ba huruminta ba ne tsayuwa a wajen. "Fatan dai ka tuwo min da tsaraba ta, dan ba zan yarda ba, wancan tafiyar taka ma baka bani tsaraba ba." Sabira ta yi maganar cikin shagwaɓa. Yar dariya Adil ya yi haɗi da cewa, "Ke fa sister, rigima kike ji da shi yau ɗin nan." Ta buɗe baki da niyyar mayar mai da amsa kenan, Samir da surutunsu ya cika masa kunne ya daka mata tsawon da ya sanya ta barin wajen da hanzari. "Haba bros, ya za ka yi mata haka dan Allah? Little sister ce fa." Adil ya maganar Adil ya haka fuskarsa ta nuna alamar bai ji daɗin abin da Samir ya yi ba. Kada ka yi min ihu a kai, ko kai ma kada ka yi min ihu a kaina, ko kai ma baka fi ƙarfin in maka hakan ba, da zaran ka ishe ni da surutu marasa ma'ana. Samir ya yi maganar yana ƙara gyara zaman jaridar da ke hannunsa. "Sai ka ci kanka kai ɗaya," Adil ya faɗa yana mai barin wajen shi ma. "Ta fi nono fari," Samir ya ce, kana ya ci gaba da karatun jaridarsa. Zaune ya same su su biyu a falon mom, yayin da Sarina ke zaune gefen Sabira da ta haɗa PS, sai roƙon Sarina take akan ta zo su yi, amma ta ce ita ba za ta yi ba. Yana shigowa Sabira ta ƙarasa gare shi haɗi da kama hannun shi ta ce, "Yawwa brother, gwamma da ka shigo, tun ɗazu nake roƙon Sarina ta zo mu yi game taƙi, ni kuma wallahi yau sha'awar yin game ɗin nake, zo mu yi da kai." Ba musu ya zauna inda take nuna mai, ita ma ta zauna suka inda take ta nuna mai, ita ma ta zauna suka fara buga game ɗin, yayin da Sarina ke gefensu tana kallon su. Sosai game ɗin ya burge Sarina har ta ji sha'awar yi ita ma. Haka Adil ya dinga cinye Sabira, ita kuwa har hawaye sai da ta yi. Daga ƙarshe ya cire ta gaba ɗaya. Nan fadaru ya ɓarke tsakaninsu, cewa take wai danniya ya mata. Shi da Sarina kuwa sai dariya suke yi mata. Hakan ba ƙaramin kular da ita yayi ba, don haka ta ce dole sai ya yi da Sarina ma, sai a ga wa ya fi iyawa. Haka Sarina ta zauna gefe da shi suka soma buga game ɗin. Zuwan farko ya doke Sarina, haka na biyu ma. Ai ba da san sanda ta matso kusa da shi ba, dan ta lura nesa da ta yi da abun ne ya sanya ba ta ci dan ta lura nesa da ta yi da abun ne ya sanya ba ta ci ba. Sosai ta dage suna buga game ɗin, yayin da kowannen su bai so a doke shi. Motsawan da ta yi gare shi ne ya sanya su jin wani iri a jikinsa, wanda ita kan bata san ta matso ɗin ba. Game ɗin ya yi daɗi, hakan ya sa kuzarinsa raguwa. Ai kuwa bai yi aune ba sai gani ya yi ta ci shi. Haka suka yi ta fafatawa sau uku tana cin sa. Da ƙyar ya samu ya iya dawo da kuzarinsa, suka ci gaba da fafatawa. Sam sun shagala wajen yin game ɗin har sun manta da cewa manne suke da juna, yayin da Sabira ke ƙara zuga Sarina kan cewa ta kada shi gaba ɗaya a wasan. Samir da ya shigo falon ɗaukan fresh milk ɗin da ya sa Sabira ta haɗa mai tun ɗazu. Cak ya tsaya daga inda yake yana mai ƙure musu kallo. Manne suke da juna yayin da suka juya a ƙofar baya. Sabira kuwa na gefe tana aikin zuga. Sosai suka mai da hankalinsu kan game ɗin. Wani abu da tun da yake bai taɓa jinsa ba ya ji ya taho ya toshe mai makoshinsa. Wani ɗaci ya ji a cikin bakinsa. Take idanuwansa suka sauya launi. Wani ɓacin rai na gani kwance akan fuskarsa. Da ƙarfin gaske ya sa hannunsa ya fisgo ta, haɗi da bata wani lafiyayyen marin da ƙaransa ya cika falon. Cikin zafin zuciya da faɗa yake duban Adil da mamaki ya saka shi kamewa a wajen. Dan yatsar hannunsa ya shiga nuna wa Adil ɗin alamar gargaɗi. Cikin tsananin ɓacin ran da ba su taɓa gani akan fuskarsa ba ya soma magana. "Wani irin iskanci ne kuke haka? Ko kun ɗauka nan gidan arna ne da za ku yi mana ƙazamar rayuwa a cikinta, da har za ku zauna gab da juna kuna shafar jikin juna?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.